Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalina sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, mu nema kowa da kowa fatan alkhairi, sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a wannan gida mai albarka. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala dukkan alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ya sada mu da su, sannan ya kare mu daga dukkanin sharri, ya ƙara mana dafa'i da jalabi bijahi sayyidina Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A yau a wannan gida mai albarka, a cikin ikon Allah muna ɗauke da wani babban sirri wanda in dai arziki ne ake nema a gurin Ubangiji da ɗaukaka da buɗewar harkoki na arziki da samun alkhairai ta inda ba a zato ba a tsammani da fashewar arziki, to insha Allahu ta'ala aka buga wannan sirri tsawon sati ɗaya sai an yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, saboda yanda za a ga harkoki sun buɗe, buƙata ta biya a cikin ikon Allah. Wannan sirri mun daɗe ba mu kawo ire-irensa ba. A wannan rana muka ce ya kamata a ce mun kawo maku wannan sirri domin 'yan uwa a je a aikata shi a samu a amfana da fa'idar da ke cikin wannan sirri mai ƙarfi na jawo arziki da buɗewar ƙofofin arziki da fashewar arziki. To wannan sirri insha Allahu ta'ala in dai aka yi shi kamar yadda muka faɗa sai an yi ma Allah godiya. Wannan sirri kuma gashi ba shi da wata wahala, a duka cikin sati ɗaya ne ake kammala wannan aiki, sannan bai da buƙatar wani turare ko wasu kayayyaki masu wahalan samu. Da farko in za a aikin wannan sirri, za dai a tabbatar an samu farar kaza an aje, farar kaza a same ta a aje, farar kaza ko zakara, duk wanda aka samu yayi, farar kaza ko zakara. Idan aka tanaje su sai a aje, sai a samo ƙasar gidan tururuwa, wato ƙasar gidan turwa. Idan aka samo ta, za a zana wannan hatimi kamar yadda ake ganin sa a haka. Idan aka zana shi kamar yadda ake ganin shi a haka, a tsakiyar shi za a rubuta abin da ake buƙata. To da yake dai wannan aiki ana yin shi ne domin fashewar arziki da buɗewar harkoki na arziki, to za a iya rubuta arrizqu a tsakiyar shi, tunda arziki ne ake buƙata da dukiya, to za a iya rubuta arrizqu ko almalu, duk za a iya rubutawa a tsakiyar wannan hatimi. Za a samu wuri ne keɓantacce, kuma aikin ana yin shi ne da daddare, kuma ranar Lahadi ake fara wannan aiki. Idan aka wato samu wuri keɓantacce da daddare, ko da bayan sallar isha'i ne za a iya yi wannan aiki. In aka zana wannan hatimi a wato ainihin saman ƙasar gidan tururuwa kamar yadda muka yi bayani, to sai a wato ainihin yi sallah nafila ko da raka'a biyu ce, a yi istighfari, a yi hailala, a yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, wato muftahul amal. Bayan an kammala, za a fuskanci wannan ainihin hatimi da aka zana. Mun ce a tsakiyar shi za a rubuta almalu ko arrizqu, duk za a iya rubutawa tunda aiki ne na neman arziki. To idan aka rubuta, sai a yi wato ainihin lazimin ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu, wato 4444.
Idan aka yi ya laɗifu 4444, sannan sai a karanta ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, wato 313 ake karanta ita ainihin wannan aya. Bayan an kammala sai a yi addu'a. Amma in so samu ne hatimin a zana shi wuri na musamman wanda ba za a goge shi ba har a gama aiki, in so samu ne. In kuma hakan bai samu ba, babu komi, a iya zanawa duk in za a aikin, sai a in za a aikin ko da ya goge sai a ƙara zana hatimin. Amma in so samu ne a samu dai keɓantaccen wurin wanda in an zana ba za a goge ba har sai an kammala shi wato ainihin aikin. To insha Allahu ta'ala aka yi wannan aiki tsawon sati ɗaya. Ranar da ake cika sati ɗaya aka gama aka yi addu'a, wannan farin zakara ko farar kaza da aka tanada sai a yanka ta, a dafa ta ko a soya ta, a yi sadaka da ita. To insha Allahu ta'ala wannan aiki in har aka yi shi kamar yadda muka yi bayanin shi a yanzu, to insha Allahu ta'ala hanyoyin samun arziki za su buɗe, harkoki za su fashe maka, ka samu ɗaukaka da tsantsan dukiya wacce baka taɓa kamawa ba a cikin ikon Allah. Wannan sirri mujarrabin sirri ne, sirri ne mai ƙarfi a wanda duk wanda ya kasance yana da buƙatuwa ta dukiya da tsantsar arziki da fashewa harkoki, to ya daure ya aikata wannan sirri mai girma na tsawon sati ɗaya kamar yadda muka yi bayani. Insha Allahu ta'ala za a yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya in har aka aikata wato ainihin wannan sirri. Sannan sai a daure a tuttura ma 'yan uwa wannan sirri, a je a samu a buga shi domin a samu mafita. A nan muka kuma kawo ƙarshen wannan bidiyon ta wannan sirri mai albarka, wannan sirri mai girma. Mu nema kowa da kowa fatan alkhairi, sai kuma Allah ya sake sada mu da ku. Ma'assalam.